In ana siyasa ya kamata a so raha. Yanzu kuke dariyan nan, wanda bai da kokobo ya tuna bai da kokobo. Ai rahan ma wani abu ne. Waɗannan mutane in ka gansu, fuskokinsu, kun ga alamar wani abu na farin ciki? Babu. To hakkinmu ne su da kuɗin sa zuwa ma hakki sun ci
Suna masu komai ya zo ƙarshe insha Allah.
Duk wannan abubuwa ne wanda ya kamata a matsayin ku na shugabanni ku ga jawo hankalinsu. Yanzu kuna ganin maganar masu fansho. Ba zo wani permanent sakatare ya zo yake gaya mun ma cewar yanzu sun ga ba su da gaskiya a kotu, suna neman a zo a yi sulhu, a yi masala. Su kashe su misali ya mutu, wasu ya shiga cikin gida za a baka permanent sakatare. Allocation ne na uwa daban, na ya'ya daban, na surutu. Haka ake tafiya. Kwangila haka ne, ministries an raba, kowa ya ɗauka a cikin gida. Da irin wannan abubuwa sai kai ta mamaki, wai su mutanen nan ba sa tunanin wata rana za su bar aikin nan ne? Ga shi ƙararrawar ma siyasa an kaɗa, a maimakon a jawo baya a zuwa tsaya, wanda aka ɓata rai a kira shi a bashi. Ba sa yi, zuciyar Allah ɗaure ta. Su ba tunaninsu shine a je a sai katunan nan mara shi, ranar zaɓe a ɗauki kuɗi a bashi, shikenan kowa mutane zakaji ne, a watsa musu tsari, shikenan ƙwaya su tsinta suna yi, a kama su a farfe su. Irin wannan abubuwa wasu na zaton mutane ba su da hankali. Ya zuwa ya ba neman mafita. Ba ma a Kano ba, na gaya muku, duk Najeriya ba inda ba a neman mafita, kowa da abin da